Da su ba. Da wanne da wanne na faɗa? Gaya min guda uku. A ga baba can, ga wata baba can, ga shi Anti Rabia, ga wata can. Na ƙashin gawa ɗaya. Yawa, warin shadda. Yawa, kadangare. A takbir, a takbir. Wannan ya nuna miki gobe baba ga shi ki sha ruwa. Kuna ji? Wannan ya gaya miki cewa baba yana kanta gobe ta ji ilimin da bata taba ji ba. Baba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Yawa, a cikin maye, wane dalili da wane, shi ma guda uku, wane dalili da wane dalili ne yake iya sa mutum ya zama ɗan ƙwaya? Ga wata can. Maraici ɗaya, yunwa biyu, shiga damuwa. A takbir! A takbir! Wane shawara mai ƙarfi na ba wa iyaye, wane shawara na ba wa iyaye wajen kula da 'ya'yansu su dawo mutanen kirki? Ga wata waje a window. Wai me? Wai me?
Idan ka kalli yaron da halin da baka san shi da shi ba.
Yawwa, ta ce na farko, idan uwa ta kalli ɗanta da hali da bai ta san shi da shi ba, ba ma zama za a yi ba, zama za a yi a bincike shi a game da wannan halayyar, ba kau da ido ake yi ba. Ɗaya, biyu. Ƙawaye da abokanai take nufi ko? Na uku. Wai me na uku? Yawwa, a koya wa yara shawarwari akan tsoron Allah ko? A takbir. Na huɗu. Muji muji na huɗu.
Wai maza ne kawai, mata ne kawai?
Eh, a darasin na mata.
Ana daga hannu ta baya fa.
Akwai maza a baya? To. A takbir mu je. Idan 'ya'yan suka fara shaye-shaye, wani irin abu ya kamata a musu in an tabbatar da sun fara shaye-shaye? To zaɓa, Anty Rabi'a, ga wata. In an tabbatar sun fara shaye-shaye, wani irin shawara na bayar? Na farko ta ce a riƙa jansu ana musu nasiha, ana koya musu tsoron Allah kenan da musu na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce a dage da addu'o'i. Na faɗa ko? Na ce iyaye mu dage da addu'o'i. Biyu, sai da wani ɗaya. Allah ya fishe ki. Eh, sai na ce a janyo su a jiki. Na cika miki ko? Kin yi ƙoƙari, don wannan kamar ya fi wahala. Ba ta 1000ta, ba ta, ba ta, ba ta, ba ta, na cika mata. Kin yi ƙoƙari, bara a ce kin yi biyu an barki ba ko? Eh, ta yi ƙoƙari, ta faɗa ai. Mun gane wannan. Sai last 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 last, yanzu da kanku da kanku za ku yi daga ƙarshen ƙarshe, me kuka fa'idantu da shi a wannan zaman da muka yi? Na ki tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ina son a yi ɗaɗɗaya. Ni kuma yanzu na ƙarshe ne ko? Amma za mu nema mutane guda uku. Eh, ni ma zan ƙara. Mun gane? Tashi ki gaya mana ke wannan faran, eh, wani fa'ida kika, ni ne zan nuna ku, ajiye hannunku, ni kawai zan nuna ku yanzu. Wani fa'ida kika fa'idantu a wannan zaman yau?
Da abubuwa wanda ba a fuskantawa akan wannan lakca da kika mana. Sabila da yanayin rayuwar mata, muna cikin wani yanayi wanda baya.
Muna zama a nan majalisar na wannan da wancan, ba za mu zauna mu amfana da abin da aka karanta mana. Yanzu haka sai mun tashi a nan, za a sake zama a wata majalisa ne a zauna a kai a bakin wannan abin da muka yi amfani mu ba zai amfani.
Kuna ji abin da ta faɗa? Na ce wani fa'ida me ta fahimta, ta ci fa'idantu? Ta ce wallahi ta fa'idantu da abubuwa da yawa, amma matsalar da ake samu shine yanzu idan aka tashi daga nan, maimakon karatun nan ya yi amfani, sai a je majalisi a ta ƙananan magana. Haka ne ko? To tun da mun san wannan matsalar mu ne, daga yanzu sai mu gyara. Amfanin wannan tambayan kenan. Kuna ji, ga wasu fada kuke yi ne? Fada kuke yi? Allah ya taimake ku. Dama an ce haka kuke. Bata tashi ba, bata zauna ba ma, ga hali ya bayyana window. Allah ya taimaka. Ranki shi daɗe, mai zazzara ido. Ba dai dukan mu zaki ba ko? To da sauƙi. A da sauƙi. In dai ba dukan mu zaki ba, da sauƙi. Wani irin zazzara ido ne wannan? Tun kafin a tashi. Allah shirye mu baki ɗaya. Ɗaya, ina zuwa. Biyu. Eh, ba ta mu je, mu je, mu je, mu je. Ke tashi, eh, gaya mana wani irin aika yau zaki, kina da aure? Wani irin yaranki nawa? Yaranki biyu ƙanana ne? Wani irin mataki yanzu zaki ɗauka wajen tarbiyyantar da 'ya'yanki? Na? Eh. Mata, ga sauran. To yanzu ke na ce ba, ke daga wani mataki zaki ɗauka ke yanzu? Kun ji abin da ta ce? Allah ya saka miki da alkhairi. Gata a takbir, a takbir. Cewa ta yi ita gaskiya al'amarinta, ta ce inda na faɗa tarbiyyar yara ba haka suke ba. Wane mataki za ki ɗauka yanzu? Ta ce zan ɗauki matakin da zan dinga ja yara na a jiki, ina jin matsalolinsu, suna jin matsalolina. Ta zaɓan musu ƙawaye da abokanai, ta san me take ciki. Wannan shawara ne ko ba shawara ba ne? Shawara ne ko ba shawara ba ne? Mun yi uku kenan ko? Uku ko? To Allah ubangi, a uku dai. Saura na ƙarshe, na ƙarshe nan babu a window. A ga 'yan makaranta, ga 'yan makaranta. Eh, a ba ku da yaya, ba ku da yaya. A'a, ku ne masu tambaya, ku tsaya. Su ne masu tambaya. Ke mai farin kamar head girl ɗin nan, tashi ke. Kina ji? A matsayinki yanzu na ya musulma mace wanda kika ga irin abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma yanzu, wani irin ƙawaye zaki zaɓa wa kanki? Wani irin suna zaki sa gidanku ya ɗauka? Wani irin girmamawa zaki wa al'umma?
A matsayina na 'ya mace, zan yi ƙawa ta gari wanda ko gobe na bayan na yi aure za a ce bata taɓa ƙawan banza ba kuma bata taɓa lalatacciyar ƙawa ba. Kuma zan yi alfahari mahaifinmu ya ɗora mu akan makaranta. In mun yi laifi zai tara mu ya mana faɗa, in mun yi abin da ba daidai ba zai tara mu ya mana faɗa. Wani lokaci har muna kai abba ya yawanta yawan faɗa.
Lokacin ba ku gane me amfanin abin da yake yi ba, wasu kuma suna neman haka ba su samu ba.
Yanzu kuma da muka gane, muna alfahari mahaifinmu in mun yi ba daidai ba zai tara mu ya mana faɗa.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Ƙawaye na gari.
Allah ya masa albarka.
Kar ku fiyanta zuwa gidan ƙawaye, kar ku dinga zuwa yawo, ku zauna a gida, ni ne abokin ku. Iyayenku ne ƙawayenku, ƙannenku su ne ƴan uwanku. Ƙawaye na gari ba su ba ne, ƙawayen banza ba su ba ne abokanai, ƙawaye na gari su ne abokanai.
Yanzu kina tana gaya muku yanzu, kuna ji abin da ta gaya muku? Ku take gaya wa shawara. Kun gane ko? Kowace ɗayan ku a nan ambassador ce ta gidansu. Kowace ɗayan ku a nan yanzu, Allah miki albarka a bata. Kowane ɗayan ku a nan ambassador ce ta gidansu. Mun gane? Ai kabbara mana. Ko ana has ne? Muna ganewa? Ai an gama, uku ne. Muna yanzu ana kira na Government House, zan tafi. Muna ganewa? Allah ya muku dan Allah. Kun ga yanzu a Islamiyya ana abubuwan da ba shine ba.
Kuna ganewa? Ku yi abin da al'umma za ta yi alfahari da ku, a ce 'yan makaranta kaza, kai yaranmu kaza, ana ta alfahari da ku. Kuna taimako kuma a makaranta. Ku riƙa yin addu'a wa yanda suka lalace, Allah ya musu albarka. Ku riƙa yi wa iyaye addu'a, maza da mata. Ku yi wa ƙasar mu addu'a. Kun ga wannan bandits, Boko Haram, kidnapping ɗin nan, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen addu'a, Allah ya dafa mana, Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Assalamu alaikum, a saurara malama, akwai.